Dole sai an tashi an nema. Idan kai mabiyin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam na gaskiya, Annabi yana kasuwa. Mali hazar rasul ya akulu ta'am wa yamshi fil aswaq. Wani irin annabi ne yana cin abinci yana shiga kasuwa? Kada mu rena sana'a koya take, sannan ko mu zamanto masu tattali. Annabi a tahiyya in ya kare, daga cikin addu'a da yake yi yana cewa: "Allahumma inni as'aluka al-qasda fil faqri wal ghina, wa as'aluka kalimatal haqqi fil rida wal ghadab, wa as'aluka la'iman la yanfad, wa as'aluka qurrata aynin la tanqati." Mahallu shahid shine "Allahumma inni as'aluka al-qasda fil faqri wal ghina." Tattali, ka samu 100,000, ka yi ɗinki na 80,000, ka riƙe 20,000, ka sa credit, ya za a yi da kai? Wannan shine galiban halin da muke ciki a yanzu. Ba kuɗin aka rasa ba, ya za a juya kuɗin? Sannan ko da wani lokaci zaka isko muna da wani abu ba ma godiya. Shi kuma Allah alƙawari yayi sai masu godiya su zai karawa. Wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Wani zai ce, to me gare ni? Kana da lafiya. Annabi ya ce: "Man asbaha minkum aminan fi sirbihi, mu'afan fi jasadihi, inda huquti yawmihi, fa ka'annama hizat lahu dunya bi hazafiriha." Garin ku akwai zaman lafiya, kana da lafiya a jikinka, sannan kuma kana da abin da zaka ci a yau, kamar an baka duniya ga baki ɗaya, sauran nafila ne. Da haka ƴan uwa masu daraja, mu tashi mu nemi arziki, sannan kuma hanyoyin nan da ake.